Komai nisan dare. Babi na 7. Ta daure ta faɗa tana jin zuciyarta na tsalle, domin a lokacin ta fara tsoron kar ya samu galaba a kanta. Tun lokacin da aka jiyo min da kayan baikonmu na san na yi asara Zafarin, asara mai ɗimbin yawa kuwa, kuma tun lokacin nake tsoron sake tafka irin wannan asarar. Hakan yasa na ƙudurci cewar ba zan yi asarar dakon soyayyar ki na tsawon shekaru 15 a banza ba. Zuciyarta ta ji tana gudu da sauri da sauri. Duk wata kafa a jikinta ta tsaya cak cikin yi mata gargaɗin cewa dole ne ta nemi hanyar kuɓutar da kanta daga wannan haukar da su zuciyar Aryan ke shirya masa. Ta juya ta kalli ƙofar tantan, har yanzu tana iya ganin inuyoyin mutanen nan biyu da ke tsaye sun saje tamkar masu gadinta. Na da ta san bata yadda za ta yi ta iya wucewa ta gabansu, saboda haka dole idan ta kama ko ihun ne ta yi, don shi kaɗai ne shawarar da kwakwalwarta za ta iya fitarwa a yanzu. Hannunsa ta ji ya taɓa bargon da rabin jikinta ke lulluɓe, ta juya da sauri ta kalle shi, wanda hakan ya daidai da ihun da suka ji ya kara da kunnuwansu. Bata gama tabbatarwa ba ita ta yi ihun ba, sai da ta ji amansa ya kara da ko'ina. Irin ihun nan ne da ke amsa kowar waje gaba ɗaya, alamun wata masifa ta taso. Kafin dukkaninsu su yi wani tunanin kuma ihun ya koma na muryoyi biyu a lokaci guda, kuma wajen gaba ɗaya ya ruɗe da iface-ifacen mutane da kuma hayaniyar jama'a. Bayan muryoyin kuyanginta da take ji, Zafarin ta shaida har da ihun jarumanta. Hakan ya sa kanta ya ɗaure, mamaki ya cika ta na tunanin me zai tsorata su haka a lokaci guda da har za su kasa kare kansu, ya kai su ga yin ihu alamun tsoro da gazawa. Da sauri Aryan shi ma ya miƙe tsaye don ganin me ke faruwa, sai dai tun kafin ya isa ƙofar tantin ya lura babu inuyoyin dakarun sabi da ke wajen. Hakan ya sa ya ɗage ƙofar da sauri. Tartsatsin wutar da ya taso sama a lokacin ko ya sauka akan fuskarsa, ya dawo ciki da sauri yana ƙoƙarin saita ganinsa. A lokaci ɗaya iskar da ke waje ta koma ja baki ɗaya, duk kuwa da tsananin duhun daren. Daga cikin tantin Zafarin na hango alamun tashin hayaƙi da ke nuna cewar wuta mai ƙarfi ta ci daga wajen. Sannan har a lokacin ihun mutane bai bar tashi ba, da kuma inuyoyinsu da take gani na wucewa ta jikin tantin. A lokacin da Aryan ke ƙoƙarin murza idanuwansa da wutar ta shiga, Zafarin ta yi amfani da wannan damar ta tsugunna tana ƙoƙarin tuge wani katako da aka kafa kasan tantin da shi. Cikin zuciyarta tana fatan da ya daga cikin mutanen da ke gudu ta jikin wajen su tsaya su taimake ta. Sai a lokacin irin wannan sannan ta gano amfanin Raila, dan ta tabbata da tana nan babu inda za ta gudu ba tare da sanin halin da take ciki ba, da wani irin ƙarfin da bata san tana da shi ba. Sai a lokacin ta tuge ɗan katakon, sannan ta zura kanta ta je waje kafin ta jawo jikinta ta yar ƙofar da ta samu. Iskar da ta fara shaka mai zafi ce da kuma tururin hayaki wanda ya shiga har cikin idanuwanta. Ta cikin dishi-dishin da take gani ta lura cewar sauran tantan da ke bayan nata gaba ɗaya an cinna musu wuta, ba a ganin komai sai hayaki da kuma alamun mutanen da ke warwatse suna neman mafaka. Zuciyarta ce ta shiga rawa ganin yadda tarin dukiyarta ke konewa da kuma yadda jarumanta ke tarwatsewa suna guduwa kamar ba su ne masu kare ta ba. Ba ta tunanin ma a lokacin akwai wanda ya san sunanta balle har su tuna da alƙawarin da suka ɗauka na kare ta, ko da kuwa da rayuwarsu ne. Burinta a yanzu bai wuce ta san wace irin ƙaƙƙarfar runduna ce ta iya tarwatsa mata komai cikin abin da bai fi 'yan mintuna ba. Cikin wannan tunanin ta ji an ja hannunta da ƙarfi, tamkar jonin da ke jikinsa zai balle. Ki gudu ranki ya daɗe, ba mutane ba ne ke suke nema. Kuyangar da ta riƙe hannunta ta faɗa da ƙarfi, idanuwanta a zazzare alamun tsoro. Zafarin ta ji kanta ya hantsile kuma zuciyarta ta ci kwaikwaye. Su waye ba mutane ba da suke neman ta? Anya ko kuyangar cikin hankalinta take, ganin yadda mata bincike hannunta tamkar za ta balle shi. Ki gudu ranki ya daɗe, ki gudu. Abinda ta yi ta maimaitawa kenan kafin ta saki hannunta ta juya cikin dajin da ke bayan su, inda mafi yawan mutane ke bi. Ta bi ta da kallo kuwa kamar an sa ta, har ta ɓace cikin duhuwar bishiyan. A hankali kuma ta dawo da kanta zuwa inda tantunan ke ci da wuta. Kyallin wutar na haska fararen idanuwanta har a lokacin ragowar dakarunta na ta kai kawo tsakanin tantunan. Da alama an samu masu ƙarfin halin da suka tsaya don tarar rundunar ko kuma koma meye da har a yanzu bai ƙaraso inda take ba, don tana iya hango su cikin layi ɗauke da makamansu suna jiran ƙarasowar abin. Ya kamata ita ma ta gudu, zuciyarta ta faɗa mata, amma kafafuwanta suka gagara motsawa. Da alama gangar jikinta ta farin jaye ga ɗayan ɓangaren zuciyarta da ke faɗa mata ta tsaya ganin abin da ya tarwatsa mata ɓangaren rayuwarta, abin da ake ikirarin ma ba mutum ba ne. Duk da cewar cikin dare ne, amma wutar da ke ci a saman tantunan ta ba ta damar ganin komai daga sanda waɗannan dakarun suka ɗaga kansu sama har zuwa lokacin da halittar ta fito cikin tururin hayaƙi wajen. Halitta kam don ko kaɗan ba za a haɗa abin da ke zaune kan giwar da sunan mutum ba, duk kuwa da cewar yanayin jikinsa da komai irin na mutane ne, amma kuma komai ya ninka girman na mutum sau 5.
Domin tsayayyen gashin kansa har yana taɓo wata doguwar bishiyar turare da ke wajen. Ta kifta idanuwanta a hankali lokacin da komai ya ɗauke mata, hayaniyar wajen ta yi mata nisa, ya zamana tana jin komai ne kamar daga tafiya nisan zira'i 100. Sannan idanuwanta suka rinka ɗaukar komai a hankali, tamkar ana tala abin da ke faruwa. Cikin sakan ɗaya ya zama cikin daƙiƙa ne. A haka ta hangi fuskar Aryan na shigowa cikin ganinta, bakinsa buɗe kamar yana magana, amma kunnuwanta ba sa iya tsinto muryarsa cikin tarin hayaniyar da ke kwakwalwarta. Lokacin da ta yi ƙoƙarin mai da idanuwanta kan abin da ke faruwa a ɗayan gefen, sai ta hangi gawarwakin dakarunta zuba a ƙasa, wasu na ci da wuta, yayin da adadin waɗannan halittun kuma ya ƙaru, domin har ba ta iya ƙirga su. Kafin ta ankara kuma wani daga cikinsu ya sauko daga kan giwar, sannan ya nufo ta. Ta ji alamun tamkar an dafa kafaɗinta ana jijjiga su, amma ta kasa yin komai, duk gaɓoɓin jikinta sun mutu, kuma 'yan ragowar da ke aiki babu abin da za su iya a lokacin. A haka jijiyoyin idanuwanta suka ci gaba da ɗaukar mata lokacin da wannan halittar ke matsowa gabanta, da kuma sanda fuskar Aryan ta sake shigowa cikin ganinta, da lokacin da ya saka hannayensa ya rufe ta a jikinsa don kare ta daga wani farin abu da wannan halittar da ke tsaye a gabansu ya huro fuskarta. Amma duk da haka sai da jijiyoyin hancinta suka shako mata abin da ke tattare cikin hodar. A lokaci ɗaya ko 'yan ragowar jijiyoyin da ke aiki a jikinta suka tsaya cak, komai ya tattare ya ɗauke mata. Sannan a hankali fatar idonta ta gangaro ta haɗe da 'yar uwarta da ke ƙasa. A hankali dare ya koma safiya, safiya ta koma dare, duhu ya ƙara mamaye sararin samaniya. Hasken farin wata da ya taurari ya haskaka doron duniya kafin na alfajir ya keto ya mamaye su. Ta buɗe idanuwanta da kyar ta rufe, sannan ta sake buɗewa. Hakan kaɗai ya harba wani abun mai zafi cikin kowace jijiya ta jikinta. Ba za ta iya tuna daɗewar da ta kafin ta iya buɗe idanuwan nata ba. Ta san dai ta sha yunƙurin hakan tana kasawa. Sanyi da kuma ƙamshin wata sassanyar iska a ratsa cikin hancinta. Kamshin ba irin na turakarta ba ne. Hakan ya sa ta yi tunanin ko a wani wajen take. A hankali idanuwanta suka ci gaba da buɗewa, haske na shiga jikinsu. Da farko ba abin da take iya gani sai farin hasken kawai, amma a hankali kuma hasken ya koma siffar dishirshin ganyayyakin bishiya daga can sama suna motsawa, kamar masu tafiya suna wucewa. Ta ci gaba da kallon wucewarsu don ganin nata ya daidaita, sai dai kuma tsillen hasken ranar da ganyayyakin suka rufe daga bayansu ya fara ratsowa ta tsakaninsu, yana dukan ƙwayar idonta. Hakan ya sa ta yi yunƙurin canza yanayin kwanciyar ta gefe don kaucewa hasken. Abin da ta gani ne ya sa ta saurin zabura ta miƙe zaune, idanuwan tana kallon saurin jikin fuskar matar da ta yi arba da ita kwance a kusa da ita. A lokacin ne kuma ta lura ba su kaɗai ba ne a wajen, har da ƙarin wasu mutane da ko a zagin ido za su kai 50. Sannan kuma gaba ɗayansu mata ne, wasu cikin shiga mai kyau yayin da wasu kuma sanye da yagaggun kaya. Dukkaninsu sun yi shiru kuma sun sunkuyar da kansu ƙasa. Ina ne kuma nan? Wata murya a kwakwalwarta ta tambaya, me ya kawo ta nan? Su waye waɗannan mutanen? Da sauri idanuwanta suka shiga zagaye wajen, tambayoyi da kuma rudani na shawagi cikin kanta. Ta ɗaga kanta sama, a nan ta lura cewar ganyayyakin da ta fara gani masu tafiya ba tafiya suke ba, su ne suke wuce su ta cikin wani faffaɗan keji da aka yi shi da itatuwan jikin bishiya, aka kuma fitar da 'yan raga-raga wadda hannun mutum ne kawai zai iya shiga. Kejin na ɗaure ne jikin wata katuwar giwa da ke jinsa a duk motsa kafafuwanta da take yi. Daga saman giwar kuma ta yi arba da wata katuwar halitta mai siffar mutum irin wadda ta gani kafin sumanta. Suma da faɗar kalmar kwakwalwarta ta shiga hasko mata abubuwan da suke faruwa kafin idanuwanta su rufe. Tabbas tashi ta daga suma bayan shakar wani abu mai ɗaci cikin hancinta. Abinda irin wannan halittar da ke kan giwar ya zubo mata bayan sun kona dukiyarta sun kashe jarumanta tsaya. Jarumanta da kuyanginta suna ina yanzu? Ai ba duka aka kashe su ba, ta tabbatar wasu sun gudu. Ta juya da sauri tana kallon mutanen da suke cikin kejin, sai dai kamar yadda ta gani ɗazu dukkanin su mata ne, kuma ma babu alamun kuyanginta a ciki. In ma akwai, ai ba gane dukkanin su za ta yi ba, sai in har suna sanye da kayan hadimar su.
Ta sake dawo da kanta ɗaya gefen, a nan ta lura akwai wasu sauran giwayen da ke tafiya a gefen su, kowanne ɗauke da irin wannan halitta. Sannan wasu su
Cikin wancan kejin, ta amsa tana nuna kejin da ke gabansu, da alama bai tashi ba, dan duk wanda ya farka ina iya ganin fuskarsa yana dube-dube. Zafirin ta juya ta kalli kejin da giwar da ke gefensu take ja, cike tab yake da maza, wasunsu a kwance alamun ba su tashi ba, yayin da wasu kuma suke a zazzaune. Akwai wasu lokuta da dama da in mutum ya tsinci kansa a mummunar mafarki zai so ya farka. A lokacin ta yi fatan a ce irin wannan mafarkin take yi, kuma za ta buɗe idanuwanta ta farka ta ganta cikin turakarta. Ta ga duk waɗannan abubuwan ba su faru ba, komai ya kasance tunani ne kawai cikin mafarkinta, don wannan ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne wa rayuwarta. A ce an taɓa kama ta a matsayin baiwa, ita da ke shirin mulkar ƙasarsu.
Kenan wannan shine matsala da Adham ya ce ya hango yake ta matsala mata akan ta canza lokacin tafiyarta ko ta canza ƙasar da za ta shiga? Ya Ubangiji! Ko da ta yi tunanin hasashensa zai iya zama gaskiya, ba ta taɓa kawowa girman abin zai kai haka ba. Gani take ma kamar ba gaske ba ne. Wai ita ce aka kama kamar yadda take kama bayi in ta fito fatauci? Da alama waɗannan halittun ba san girmanta da kuma matsayinta ba ne. Ta juya ta sake kallon yarinyar, yanayin fuskarta a natse ne, amma idanuwanta sun shaida tsoro da kuma tashin hankalin da take ciki. Ta ce kwanakin ta 2 kenan da farkawa, da alama babu wani alkhairi tattare da wajen tunda tun farkawar tata bata samu natsuwa ba. Natsuwa? Ambatan kalmar kawai da zuciyarta ta yi ya tabbatar mata yaudarar kanta take yi. Ta yaya mutum zai natsu lokacin da ya farka ya gan shi a wani waje tare da waɗannan halittun kuma ana ta tafiya tsawon kwanaki 2 ba tsayawa? Ta ɗaga kanta ta kalli dogayen bishiyun da suka yi ratsawa ta cikinsu, ganyayyakinsu dogaye ne kuma masu riƙe da ƙaya, ba irin waɗanda ke cikin dajin Baisa ba ne, amma dai ta san ko ina suke, ba su yi nisan da za a kasa nemo su ba, don ta tabbata a yanzu labari ya isa wajen mahaifinta, tunda duk cikin jarumanta waɗanda suka rage babu wanda aka ɗauko. Wannan tunanin ya gifta cikin ƙwaƙwalwarta. Tabbas, me yasa ba su ɗauko kowa cikin jarumanta ba, sai ita da Arya? Me yasa sai su biyu kawai? Ta tuno fuskar kuyangar nan tata cike da tsoro lokacin da take shaida mata cewar ta gudu ita suke nema. To ta yaya suka santa? Ko da yake duk wannan ba damuwarta ba ne yanzu. Fatanta bai wuce dakarun mahaifinta su iso ba don fidda ita daga nan ba. Dan ta fara damuwa da yadda suke takure cikin kejin, sannan kuma tana buƙatar wanka ma kafin ta samu ta ci wani abun, dan jikinta babu ƙarfi sosai. Ai ta yi ƙoƙari ma da har ta iya zama cikin wannan abun, sannan kuma tare da waɗannan mutanen da ko hadamanta sun fi su tsafta. Ta kalli rigar jikinta, wai har kwanan ta 2 kenan a soma ba tare da ta yi wanka ba. Dole ma dakarun mahaifinta su iso yanzu, ta ayyana a ranta. Sai dai da gugin muryar ɗaya daga cikin maguzawan ya katse tunaninta lokacin da ya ɗaga muryarsa yana shaida wa 'yan uwansa cewa sun iso kan iyakar da za ta sada su da ƙasar Behzat. Ƙasar Behzat? Kamar yaya ƙasar Behzat? Zafarin ta tambayi kanta, mamaki na shawagi cikin idanuwanta. Da alama kunnuwanta ba sa aiki daidai, tabbas bata ji sosai ba ne. Dan yarinyar nan ta shaida mata cewa bayan an ɗauko su daga dajin Baisa, tafiyar kwanaki 2 suka yi, to ta yaya kuwa za su iso ƙasar Behzat a yanzu bayan nisan da ke tsakaninta da ƙasar Farbes ga mai gudu a ingarmar doki kusan makonni 3 ne, masu tafiya a ayari kuwa wata ɗaya ma ya yi musu kaɗan. To in ma da gaske ne yarinyar ce bata faɗa daidai ba, sun yi tafiyar da za ta sada su da ƙasar kenan, hakan na nufin sun yi nisan da dakarun mahaifinta ba za su iya kamo su ba. Ai kuwa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kai ƙarya ne ma, ta tabbatar wa kanta. Ƙasar Behzad, ƙasar Behzad. Muryarsa ta ci gaba da karaɗa dodon kunnenta lokacin da idanuwanta suka yi arba da katuwar tuta mai launin fari da jatsaye akan wani dogon gini dan siriri da zai kai tsawon taku 100. Wannan alama ce da ake yi a kowanne farkon ƙasa don nuna cewar an shigo kan iyakarta. Take ta ji wani abu ya tokare mata mai kama da tsoro. Hodar tana cikin wancan kwanson ne da na bayan can ya sakala. Za mu samu ɗaya wanda zai iya sallabawa ya samo kulli ɗaya daga ciki a lokacin da ake rabon abincin. Da mun samu wannan za mu watsa wa ɗaya daga cikinsu sannan mu yi amfani da ita a matsayin garkuwa mu ɗebi makaman da ke cikin wancan kejin. Huzail ya dawo da idanuwansa daga kan wani matashi da tun tashinsa a jiya da ya fahimci inda suke ya fara fafutukar neman hanyar mafita. Ya yi ƙoƙarin ɓalla kejin da suke ciki amma ya kasa. Hakan ya sa a yanzu ya tara wasu daga cikin mutanen da ke da tunani irin nasa yana karanta musu wata hanya mara ɓullewa. Domin ko kaɗan bawa mafita a maganarsa, sai dai ya yi ƙoƙari da har iya gano kwansan da ɗaya daga cikin maguzawan ke riƙe da shi, cike yake fal da farar hoda irin wadda suke shakawa duk bayan da suke kamawa. Ya so a ce zai iya faɗa masa cewar wannan gurgun tunanin nasa ba zai ba shi mafita ba, sai dai abin da ke gabansa ya fi ƙarfin hakan, ya fi ƙarfin duk wani mai tunani. A yanzu yana da abubuwa da yawa da ke yamutsa a cikin kansa, dama kuma cikin zuciyarsa, duk da cewar ya yanke shawarar aiwatar da hukuncin da ya yanke a zuciyarsa na cika burinsa. Tunaninsa bai bar tafiya zuwa can garinsa ba, inda ya san duk rintsi zuwa yanzu yaƙi ya tsaya kuma an fidda masu nasara, don yau kwanakin su 2 kenan da baro Halman. Ya san a yadda ya bar tsarin komai sun yi wa mutanen ƙasar Dizuwar muguwar asarar da ba za su iya samun galaba a kansu ba, kuma bisa jagorancin Briart ya san komai zai tafi kamar yadda yake so.
Sai dai ba ƙaramin tashin hankali a yanzu suke ciki ba na riskewar labarin batan su. Ya so a ce zai iya aika masa da sako ko ta wace hanya ce don su san cewar suna raye, kuma muguntar da ɗan uwansa ya shirya musu ta juye zuwa alkhairi ne. Dan uwansa yadda zuciyarsa ta ambaci sunan fayau ne babu wani armashi ko kaɗan, don tun lokacin da ya farka kwakwalwarsa ta tariyo masa abin da ya faru, ya cika da tsantsar mamakin Hafiz ɗin. Ya san dai tabbas tun suna ƙanana babu shakuwa tsakaninsu, don tun a da yana iya haƙura da abubuwan da yake masa, yana bin sa don girman da ke tsakaninsu, har ya zo ya daina. Ya zama na sau da yawa ba don matsawar da mahaifiyarsa ke yi akan ya neme shi ba, ya san za a iya shafa shekara Hafiz da kansa bai nemi inda yake ba, har ta kai ma kowa ya zo ya fahimci cewar babu wani shiri tsakaninsu.
Sai dai duk da hakan bai taba tunanin cewa tsanar da Hafiz ke masa ta kai har ya jefa shi cikin wani irin haɗari ba. Wannan ya tabbata shi kansa bai san abubuwan da ke tattare da wannan maguzawan ba kamar yadda shi ya sani. Sai dai idan ya kalli abin ta ɓangaren imani, zai iya cewa kishi ne game da yadda ya rasa damar da shi yake samu a wajen mahaifinsu, wanda ko kowa ya san laifin shi Hafiz ɗin ne, ganin yadda ya bar darajarsa da girmansa yake biye wa mutane irin su Isaf, waɗanda babu alkhairi a tare da su. Bayan wannan ma zai iya cewa ko don hangen cewar nan da shekara 2 mai martaba zai yi murabus yana da shugaba na gaba a tsakaninsu ne, wataƙila tsoron kar mai martaba ya tura girmansa ne ya bashi sarauta ya sa ya tura shi inda yake tunanin ba zai iya dawowa ba. Bai san cewar ko da mahaifinsa ya yi niyyar bashi sarauta ma shi ba karɓa zai yi ba, don ko kaɗan baya sha'awar mulkin. Ƙoƙarin cika burin da ya reni rayuwarsa a kai ma ya ishe shi, wanda a yanzu gashi yana shirin faruwa. Idanuwansa suka kai kan ɗaya daga cikin maguzawan da ke saman giwar da ke jan su. A jiya ɗaya farka daga sumansa, ya so ya karyata idanuwansa da cewar yana cikin ɗaya daga cikin mafarkan da ya saba yi ne, amma wani abu game da yanayin yadda yake shakar iska da kuma yadda komai yake tar a idanuwansa ya tabbatar masa cewar zahiri ne. Lokacin da ya yi yunƙurin tashi, sai ya ji jikinsa ya yi masa nauyi, alamun ƙarfin hodar bai gama sakin jikinsa ba, kawai dai ya yaƙi kansa ne ya tashi. Mutum biyu kawai ya gani a zaune, amma duk sauran mutanen da ke wajen, har kuwa da Faris da ke gefensa, suna kwance ne kamar gawarwaki a ƙasa. Da sauri ya shiga girgiza Faris, amma ko yatsa bai ɗaga ba balle ya farka. A nan ya lura cewar suna cikin wani faffaɗan keji ne da aka yi shi da itatuwan jikin bishiya, aka kuma fitar da 'yan raga-raga wadda daga gani ƙarfin ɗan adam ba zai iya fasa shi ba. Sannan kejin na ɗauke ne jikin wata ƙatuwar giwa da ke jansa a duk motsa ƙafafuwanta da take yi. Daga saman giwar kuma idanuwansa suka hasko masa wata ƙatuwar halitta mai siffar mutum a zaune. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, ba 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 za mu tashi inda muka.